لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
محمد عبد الله غير مشبه به بشر الله وذلك فتيه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فمصيبة شديد باسم فاعل وليس بشبه المصطفى غير عينه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
تعرف الله وهو منكر وتلزم الله
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفتا يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرة دائما، فلن يخش من يلدائك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآله وأصحابه ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Uwana musulmai, maza da mata, manya da yara irina da muka taru a wannan gari, garin Jere, a wannan anguwa, a kuma wannan zawiya, zawiyan Khalifa Sheikh Muhammad Rabi'u, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsayar da iska da kuma sanyi a wannan gari, garin Jere a yau, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa da bukatun shi na zahiri da batini, ko Allah ya mishi bukatun shi. Da kuma muna ƙara jaddada godiya ga waɗanda suka yi tattaki tun daga Jere har zuwa Zaria inda muke, suka kawo mana gayyata na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a gabana akwai ɗaya a ciki na daga waɗanda suke tattaki tun daga nan har Zaria. To Allah ya saka musu da alkhairi, da kuma shehu shi ma duk Allah ya saka musu da alkhairi na sauran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, magana ce wanda ba ta da iyaka, magana ce wanda ba ta da ƙarshe. Ko mutum yana da kokonto da duba cewa tun zamanin da suka wuce, tun bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa yau akan manzon Allah ake magana, kuma har yanzu ba a gama magana a kansa ba. To kawai kenan yaushe za a gama? Babu ranar gama. Domin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai irin maganar da za a iya gama shi awa ɗaya ba ne, ko wanda za a iya gama shi a kwana ɗaya ba, ko wanda za a iya gama shi a sati ɗaya ba, ko wanda za a iya gama shi a wata ɗaya ba, ko wanda za a iya gama shi a shekara ɗaya ba, ko wanda za a iya gama shi a shekara 1000 ba shi da ranar ƙarewa. Wannan shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu ranar gama ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma duk abubuwan da manya-manyan maluman suka faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai abubuwan da ma ba a san su ba har yau. Ba wanda ya san wannan kuma sai Allah. Domin haƙiƙanin manzon Allah ba wanda ya sani sai mahaliccinsa, kuma shi ne Allah. Shi ne kaɗai ya san haƙiƙanin manzon Allah. Wata rana mala'ika Jibrilu zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo wahayi. To da zai koma sai manzon Allah ya ce, Jibrilu tsaya. Wai Jibrilu shin ka san waye? Sai mala'ika Jibrilu ya ji mamaki. Ah, ya Rasulallah, ni fa na kawo ma kakannin ka wahayi. Na kawo ma waɗanda suka zo kafin kakannin ka wahayi. Kuma ka tambaye ni na san ka?
Shi ma sai manzon Allah ya ji mamaki. Ya ce a to ya har aka yi Jibril ya sani? To shekarun ka nawa? Malaika Jibril ya ce ai shi bai ma san adadin shekarunsa ba. Ka san idan mutum ya san abu na da yawa ba zai iya lissafa abu ba. In abu dai abu da gaske na da yawa baya lissafuwa. In kuma bai da yawa zai lissafu. Yanzu akwai wanda zai iya lissafa adadin lokacin da ya sha ruwa a duniya? Ko yaushe ka cikin shi za ka sha, ai ba za ka tsaya lissafi ba. To ka gani, to shi ma daɗewar shi a duniya bai tsaya lissafa shekarun shi ba. Na Allah ya ce to akwai abin da za ka iya tunawa a baya? Ya ce gaskiya abin da zai iya tunawa abu ɗaya ne. Shi ne da Allah ya halicce shi ya ga wata tauraruwa fara. Wannan tauraron tana bayyana shekara 70,000, in kuma ta ɓace, in ta ɓace ba za ta ƙara bayyana ba sai shekara 70,000, kuma na ganta sau 70,000.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
Ya ce to ka san waye wannan tauraron? Ya ce a'a. Allah ya ce to ni ne.
Ni ne wannan tauraron.
Ya gane cewa manzon Allah na daban ne. A halicce shi ya ga wannan, to kenan manzon Allah tun yaushe yake. Ya sara. Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ya'rifu haqiqati ghayru rabbi ko kama qala. Ba wanda ya san haƙiƙani na sai Ubangiji na. Kuma shi ɗin ne san haƙiƙanin shi. Waye mu a nan mutum za mu iya gano haƙiƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shek Al-Busiri yake cewa a cikin littafinsa, Maula ya salli wa
سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وكيف يدرك في الدنيا حقيقته وهم نيام تصلوا عنه بالهلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ومبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Al-Busiri ya ce wai wa kaifa yudraku fi dunya haqiqatuhu. Dama ta ya za a gane haƙiƙanin manzon Allah a duniya? Ta ina? Mu da mutane da mafarki ya samu ba ma tunani. Ka kwanta kawai kana mafarki shine za ka iya gane haƙiƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai mun san cewa ɗan sannan abin da mu muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne, bashar ne, amma wani irin mutum? Khairu khalqillah, fiye dukkanin halittar Allah subhanahu wa ta'ala shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifici kowa kuma ya fifici komai. Kuma duk da haka sai ka ga mutum ya zo yana hura spika yana ƙoƙarin haɗa kanshi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ƙoƙarin nuna da shi da manzon Allah bambanci kaɗan ne, wa iyazu billah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dan shi fa Allah ne ya duniya, dan shi Allah ya lahira. Ba dan shi ba da ba a duniya ba, da ba a lahira ba, da ba a wuta ba, da ba a aljanna ba. Kuma da shi mutum yake ƙoƙarin kanshi. Kada mutum yana cewa manzon Allah bai san gaibi ba. Duk da cewa ita ma gabin kala kala ce. Akwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ne kaɗai ya sani. In ka ce mana wannan manzon Allah bai sani ba mun yadda. Kuma akwai gaibun da Allah da manzon Allah ne suka sani. To bayan wannan ko babu wani gaibun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani. Sai sa Sheikh Al-Fazazi mun duba cikin littafinsa Takhmisul Wasa'il yake cewa la ashzaqa fid dunya bi nuri bayanihi Allah fi alama fatani min iyalihi yuhaddisu minhu an ilmi jananihi basirun bi sirril ghaibi qabla kiyanihi lahu yuqrabu al-marma wa tartaqu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya kaf ta yi haske ne binuri bayani da hasken bayanin manzon Allah.
Hasken bayanin manzon Allah ne fa haska duka duniyar nan. Ba ma shi din ba, hasken bayanin da ya zo shi ne duka cika duniyar nan da haske. Sai Alfazazi ya ce yana jin kankan kanshi na rashin haɗuwa da manzon Allah. To yanzu haɗu da manzon Allah wasu zai ke ta haushi da a ce ya zo a zamanin manzon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ilima ta zuciyar manzon Allah, ta ƙirjin shi, Allah zai sanar da shi abu. Ko manzon Allah basirun basirul gaibi, yana ganin sirrin abin da yake a fake kafin abin nan ya faru. Wataƙila wani yana ƙudurta wani abu a zuciyar shi cewa zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, ya ga yi bai yi ba. To tun kafin ya ma ƙudurta abin a zuciyar shi, Allah ya sanar da manzon Allah cewa wane zai ƙudurta a zuciyar shi kuma ga abin da zai yi. Allah sai ya sanar da manzon Allah. Zan manzon Allah wata rana ana sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbai, sai a baya can akwai sahabban da ana sallah suna wasa, wasu suna magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka idar da sallah, sai manzon Allah ya waigo. Yana waigowa sai ya kallo wa'annan sahabbai direct, daga nan ya kallo su. Sai su wannan sahabban suka ce, ah, to ya aka yi sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallon su? Ko dai manzon Allah ya gansu ne suna wasa a sallah. Sai suka ce, ah, to ai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai waigo ba yana sallah. To ya har ku ga manzon Allah yana ta kallon mu? Sun fa kudurta ne a zuciyarsu, suna magana da zuciyarsu, irin suna tambayin ya aka yi manzon Allah yake ta kallon su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, inni wallahi la absuru min wara'i kama absuru min bayni yadayya. Manzon Allah ya ce musu, wallahi ni ina gani ta baya yanda nake gani ta gaba. Yanzu a nan ba abin da zai ɓoye mu, ina ganin kowa. To shi kuma manzon Allah haka zai gani ta gaba ba abin da zai ɓoye mishi, kuma ya gani ta baya ba abin da zai ɓoye mishi. Kaga ba wanda Allah ya wannan ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Nan dun ma kaga da idan ma mutum da ƙyar yake ganin a ci gayi can gayi can da ina yake. Amma shi manzon Allah har ta baya. Kawai Allah subhanahu wataala ne ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan mu'jiza da bai ba kowa ba. Wanda kuma albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta sa wannan duniya muka zo. Da ba shi ba da mu ba. Albarkan shi. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama komai ma nashi albarka ne. Gashin shi, hannun shi, komai albarka ne. Sayyidina Abu Hurairah ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafiya tare da Sayyidina Abubakar. Sai suka haɗu da Ibn Mas'ud kafin ya musulunta. Wanda shi Ibn Mas'ud kafin ya musulunta shi ra'i ne mai kiwon dabbobi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, sai manzon Allah maƙogwaron shi ya bushe yana ce da jika. Manzon Allah ya ce ma Ibn Mas'ud, kai ba za a samu nono ba a wannan dabbobin? Sai ce gaskiya ba za a samu ba. Sai na Abubakar ya ce gashi ina ganin dabbobi da nono. Ya ce ai duk waɗannan na ogana ne. Ina ba su abinci ne su ci su ƙoshi, na koma da su gida ogana ya taɓa. Yanzu in na ba ku ne ogana ya sha. Sai manzon Allah ya ji daɗi da irin riƙon amanar da ya riƙe abin da aka ce. Sai manzon Allah ya ce to akwai wanda ba ta da shi a nan? Ba ta da gaskiya duka suna shi. Sai dai wata ƙarama wanda bata ma isa nonon ba. Manzon Allah ya ce ka mata. To shi bai gane me za a yi ba, an ce kuma ya kawo. Ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafa cikinta sai gashi a take a nan nonon ya fito. Ko manzon Allah ya tatsa ya ba shi ya sha, manzon Allah ya ba Ibn Mas'ud ɗin ya sha. Kuma ya sha, Sayyidina Abubakar ya sha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha. Bayan haka sai manzon Allah ya shafa cikin ya koma yadda yake. Wanda bayan haka Ibn Mas'ud ya koma gida wurin ogansa ya ce kai, wannan abun bai taɓa ganin shi ba. Duk karanta littattafan da yake bai taɓa jin annabin da aka ce irin wannan mu'jizar za ta faru da shi ba wannan ba.
Hannun shi ko babu, kuma ya zama yana taɓa ku a kashi, kuma yana ƙara shafawa kuma ya koma babu. Kai, to wannan na daban ne. Ya je wurin manzon Allah zai musulunta. Da ya je sai manzon Allah ya shafa kan shi ya ce innaka gulamun mu'allamun. Ga ka dai bawa, amma kuma sai ka zama malami. Kaga manzon Allah ya faɗa cewa Ibn Mas'ud zai zama malami tun kafin Ibn Mas'ud ɗin ya zama malami. Kuma sai da Ibn Mas'ud ya zama malami kafin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud a karanta Alƙur'ani mai girma a gurin ƙira'a shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so a karanta mishi Alƙur'ani, sai ce a kira mishi Ibn Mas'ud ya zo karanta mishi Alƙur'ani saboda daɗin ƙira'a na nasa. Wanda kuma sanadiyyar Ibn Mas'ud ne Zazan shi ma musulunta. Wanda Zazan shi ma mutum ne mai daɗin murya irin na Ibn Mas'ud. Zazan ya kasance yana yin kiɗa maza gaba mata baya, mai ta kiɗa. To cikin wannan lokaci yana kiɗa da sautin shi mai daɗi, sai Ibn Mas'ud ya ji shi, ya ce kai, wannan a ce daɗin muryar nan nashi a karanta Alƙur'ani ne da ya fi masa, sai ya wuce. Ashe Zazan ya ji abun da Ibn Mas'ud ya ce, da a ce daɗin muryar shi a karanta Alƙur'ani. Ya je gun Ibn Mas'ud ya ce ina roƙonka, wai me Alƙur'ani? Aka mishi bayanin Alƙur'ani, ya ce to gaskiya aka karanta mishi, aka karanta mishi. Ya ji daɗin muryar Ibn Mas'ud, ya ce to shi ma zai musulunta. Masanadiyar Ibn Mas'ud ne Zazan shi ma musulunta. Saboda jin Alƙur'ani dai, wanda Alƙur'ani akwai wasu abubuwa, akwai gwalagwalai a cikin Alƙur'ani wanda mutane ba sa ganewa. Mutane suna ganin gwanda kila su ji waƙa akan su dage magana su fahimci Alƙur'ani da girma. Da mutum zai san abin da ke cikin Alƙur'ani, da mutum ya gwammace kullum yana cikin karanta Alƙur'ani da girma. Domin har waɗanda ba ma musulmai ba sun san in dai za su natsu su ji Alƙur'ani to sai haske ya shiga zuciyarsu. Duba Sayyidina Umar, kusan jiya me ya musulunta? Alƙur'ani. Da ya ji Alƙur'ani ce kai, gaskiya sai ya musulunta. Har jin Alƙur'ani da ya natsu da jin ma'anonin Alƙur'ani da girma ya sa ya je musulunta. Sayyidina Umar shi kowa ya sani cewa kafin ya musulunta mutum ne dama can mai fushi. Ya kasance koyaushe idan kafirai suka taru sai a ta magana akan manzon Allah. Cewa ai Muhammadu kaza, ai Muhammadu kaza. Kullum ana magana dai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya ce kai, abin da zai faru ya san me zai. Ya tashi ya je ɗauko takobinsa ya ce to ko zai je ya kashe Muhammadu. Wato zai je kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana hanya sai ya haɗu da wani mutum, mutum ya ce to kai me za ka je ka yi? Sai zan je in kashe ai Muhammadu ne. Ya ce to ai in dai kai haka Qurayshawa ba za su ƙale ka ba. Ya ce a ko sun kashe ni na dai san na kashe shi kuma kowa ya huta. Ya ɗau hanya sai mutumin ya ce mishi a'a, ka bincika gidanka kafin ka je kashe oga. To bai gane bai ce a gidanka akwai musulmi wanda suka imani da ai Muhammad. Yana jin haka ya gane cewa ɗan uwar shi ake nufi. Ya je gidan ƴan uwar shi Fatima ya ƙwanƙwasa, wanda a lokacin suna karanta Alƙur'ani. Sai ga ba buɗe ba, sai ya ce tsaya ya saurara ya ji me ake yi. Yana sa kunnen shi sai ga ana karanta suratul Taha. Ana Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Da jin Alƙur'ani kai dan na tsaya zan ji wannan abun kila musulunci shiga zuciya na tsayan toshe kunne. Saboda ya san da a ce zai ji Alƙur'ani ya ji irin ma'anonin to zai musulunta. Sai kallafa kanshi jahilci a matsayin bai ma ji ba, bai san an yi ba. Wanda lokacin da aka buɗe wanda ke sanar da su Alƙur'anin ya kuma ɓoye, daga ita sai mijinta. Lokacin da ya nema kashe mijin ne ta nuna ko a kashe shi shi Ko su rayu, duk abu ɗaya ne, wannan addinin dai ba za su bar shi ba. Sai ga wannan irin addini ne, mutum ana za a kashe mijin shi yana shi ba zai ma bi addinin ba. Ce to a ba shi alƙur'ani. Ya ɗauka alƙur'ani ya karanta suratul Taha, tun daga nan ya ce to zai je musulunta wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi ya ji gwalagwalan da ke cikin alƙur'ani mai girma da irin ma'anonin alƙur'ani mai girma, sai je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙa wuya ya ce ya zo musulunta. Kuma sanadiyyar musulunta Sayyidina Umar ƙara buɗe-buɗe da ƙara ɗaukakar musulunci ya zo. Wanda kuma sanadiyyar musulunta nan nashi wani abu ne sai a musulunta alƙur'ani. Kai har ma waɗanda suka fi Sayyidina Umar ƙyanƙyashewar zuciya su ma sun san daɗin alƙur'ani. Su Abu Jahl sun san daɗin alƙur'ani. Abu Sufyan sun san daɗin alƙur'ani. Kawai dai kallafa kai jahilci ne na ba za su je su musulunta ba. Amma su kansu sun san me a cikin alƙur'ani mai girma. Domin Abu Jahal da Abu Sufyan da Akhnas bin Sharif akwai lokacin da suka ɗau hanya domin su je su ji karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani fa za su ji, su ne suke cewa alƙur'anin ma waƙa ne, amma su da kansu suka ce za su je su ji karatun alƙur'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma ba wai tare suka je ba a manna ba, a'a, kowa a cikinsu Allah kawai ya sa mishi wani tunanin tsaya je. Abu Jahal yana gida kawai sai ji kai, me zai hana ya je ya ji karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Tunda babu kowa. Yana tunanin shi kaɗai ne, bai san shi ma Abu Sufyan a can gida yana tunanin kai, tsaya in je in ji karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai san shi kuma Akhnas bin Sharif shi ma abin da ke zuciyar shi ne shi ma tsaya ya je ya ji karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa bai san ƙudurin kowa ba. Abu Jahal ya tsaya a kusurwa na gida, shi ma Abu Sufyan ya tsaya a can kusurwa, Akhnas bin Sharif ma ya tsaya. Kowa yana tunanin shi kaɗai ne. Abu Jahal yana tunanin shi kaɗai ne, bai san akwai Abu Sufyan a can ba, akwai kuma Akhnas a can ba. Akhnas yana tunanin shi kaɗai ne, bai san akwai Abu Jahal a can ba, akwai Abu Sufyan ba. Sai da sun gama jin karatun Alƙur'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daɗi, suka ce kai, za mu tashi mu tafi, kar asuba ta yi a zo a riske mu a nan. A ce ko dai ma muna so musulunta ne mu ma. Kaga sun san daɗin Alƙur'ani, sun san abin da ke cikin shi. Suka ɗau hanya, da Abu Jahal zai koma gida, sai haɗu da Abu Sufyan. Ce ah, kai Abu Sufyan me ya kawo ka? Abu Sufyan ya ce to kai ma me ya kawo ka? Sai ga Akhnas ya fito, to ku me kawo ku? Kai ma me kawo ka? Suka san cewa to gaskiya ni abin da ya kawo ni na zo in ji karatun manzon Allah. Ni ma kai ma to mu yarda cewa ba za mu faɗa ma kowa ba, kuma mu ittifaƙin ba za mu ƙara zuwa ba. Kaga duk da cewar haka, gobe suka dawo, kowa ya canza guri. Jibi suka ce kai, kan fara jin alƙur'anin nan fa mu ma ba za mutanen Muhammadu. Suka rantse da allolinsu ba za su ƙara zuwa su bi wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ba wai dan ba su yarda da manzon Allah ba. Kawai ta hassadan da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne bisa suka ƙi bin manzon Allah. Suna ganin nasabar manzon Allah cikin kaka. Gashi iyalan gidansu manya, kuma a ce a waje Ƙuraishawa aka annabi, ya abu na musu yawa. To ba su yarda da shi ba, sai su mishi hassada don kan mutane su yarda da shi. Wanda su kuma sun yi ƙurewan ƙarshen hassadan yasa suka koma wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aiki. Su suna tunanin ƙurewan hassada ce, ba su san su suna taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama da duk wanda zai shigo garin Makka sai su tare shi su ce, za mu baka shawara. In za ka shigo garin nan akwai wani mutum ka je gurin shi. In ka je gurin shi zai baka sirri, to in baka wannan ne a kyauta, to shi wani adam ya yake. Ai dan adam duk abin da aka hana shi, shi ya so a yi. To mutum yana zuwa zai ce, a to wannan irin musibu ne, tsaya in ji in. Yana zuwa ji alƙur'ani bayan shi ke. A wasu musan suna wa manzon Allah talaba ne tun kafin ma a shigo za su muka candan manzon Allah. Su suna tunanin ƙwarewar hasada ce.
Ka san dama haka au take, in kiyayya ta kasance kuma maka aiki suka koma haka suke, duk wanda zai shigo su dinga cewa akwai wani sahibi, akwai wani sahibi. Dama in dai kana so Allah ya ɗaukaka ka, ka kai inda kake so, sai da mahassara. In ko babu su, ba za ka yi inda kake so ka yi. Duk sanda aka ce ga wani al'amari babu mahassara a tattare da wannan abun, ka ce to wannan al'amarin ba zai je ko ina ba. Ai kamar turaren wuta ne. Yanzu da aka kunna turaren wuta, zallan turaren wutan aka ajiye shi, zai kamshi? Wai da an kunna mishi wuta fa sai ya kamshi. To kai ma ko kana zo ne ba mahassara suka tasa ka gaba, an ba ka tashi ba. Yanzu ka tasa ka gaba, ai su ne kamar wutan, sai Allah ya ɗaura ka. Wani mawaƙi yana cewa za a rada wai za a rada Allah na shiga fadilatin duwiyat ataha laha lisan hasud. In Allah yana so ya ɗaiɗaita wata falala nashi, sai ya sanya ta a hannun masu na. Mutum ba zai ji wahala ba, kuma masu da za su ta ɗaiɗaita shi kaza kaza, wane ka daina jin karatun malam wane nan, sai mutum shi kuma ya ce hai ya ne kan ya ne ji ji dama shi haka ɗan adam yake. Saboda haka wannan mawaƙi ya ci da cewa laulasti alin naru fi ma zawarat ma kana yu'rafu ihu an fu'udi, cewa da a ce wuta bai tsaya ba a abin da ya je gefe-gefen turaren wuta ba, to da ba za a ji wannan ƙamshin nashi ba. Wannan wutan da yake kewaye shi, shi ke sa ji wannan ƙamshin nashi. Kuma kai in an maka kar ka dawo, in an maka kar ka dawo, ko ka ji sarki ka bar shi. Kuma da duk makin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai bai mutu. Su ma wa'annan kafirai da suka ki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ɗauke ba su musulunta mai suka yi, a ɗauke mutuwar ce ta zama makominsu. Shi Alfaraz yana cewa ahasidu ta inna Aisha ka an kadu fa huwa fi dunya wa fi din sayyidu yuqadu bihi jaishun wa yu'mahu masjidu. Cewa ahasidu kai mai wanzan Allah hasada mutu sai da fa ka mutu. Rayuwanka ma ba ta da amfani in dai manzon Allah kake masala, wallahi sai dai ka mutu. Dan hasaran ka ba za ta manzon Allah komai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi fa ake roƙon Allah, Allah ya kawo dafa'i. To wai dafa'in kake so wai kuma ka mishi wani abu cikin shi ko ya cutar da shi, haka ne ta umma ba. Saboda haka Allah ya ƙara mana albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu wannan albarka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda muka ji ya shafi nonon akuya ko ta mutu da nono babu ya kasance akwai. Allah ka ba mu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan ana magana a gurin mu'jiza ta sauran annabawa, to ba annabin da Allah ya ba shi irin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaf duka annabawa. Da muka zo wannan annabin Allah ba shi wannan mu'jiza, mun ga na manzon Allah sun ga ta manzon Allah ta fita shi. Mun ga wannan annabin to na manzon Allah sun ta fita shi. Annabi Musa daga cikin mu'jizozin shi Allah subhanahu wataala ya ce wa qul nadrib bi asaka al-hajara fanfajarat min usnata asharata aina qad alima kullu nasin mashrabun. Allah ce wa Annabi Musa da ki wannan dutsen da sanda, kuma yadda ki wannan dutse da sanda da tsatsage har huji 12, kowanne ya san inda ya je. To ka wannan dutse ne, kuma kowa ya san dama dutse baya kowa a cikin shi, akwai dutsen da yake zubar da ruwa. To ka wannan kawai duka aka yi fashe, wannan ba wani abu mamaki ba ne. Amma manzon Allah fa, shi manzon Allah ruwa yake fitarwa da ya san shi daga yatsu ba ma dutse ba, abinda ba a taɓa gani ba sai a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato to Abu Hurairah ya ce ko wata yaƙi da aka taɓa yi wanda abinci ya ƙare, ruwa ya ƙare, kowa ya kata ba wanda ke da ƙarfi a tattare da shi. Aka gama, gashi ana jin ƙishi, ana so a koma garin Makka, ana so a koma garin Madina. Manzon Allah ya ce babu ruwan sha. Sahabbai suka duba suka ce ya Rasulullahi babu. A duba suka duba suka ce ya Rasulullahi babu. Sai manzon Allah ya ce to a samo mishi ko kaɗan ne. Sahabbai suka duba suka duba, da ƙyar suka samu wani ruwa a ƙwarya da wata tsohuwa Gashi ɗan kaɗan. Ta ce kuma a gama a dawo da raguwa na. To ɗan wannan ta ce haka za a yi. Ta ce to mun gode. Suka ɗauka suka kawo mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ne na abin al'ajabi daga manzon Allah, sai manzon Allah ya wanke hannunsa a cikin ƙwaryar. Da ya wanke sai ya ɗiba ruwan. Da manzon Allah ya ɗiba ruwan a hannunsa sai ya ce hayya ila tahurul mubarak wal barakatu min Allah. Ko sai ya fara zuwa daga sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya cika wannan ƙwarya, sahabbai suka sha suka ƙoshi, aka maida ma da wannan matar ruwan ƙwaryan nan a cike, mace an ma ƙara kenan. Mace nake ji labarin sun ƙoshi. Ga abin da manzon Allah ruwa ya fito da shi daga su wanda su ba su taɓa ganin wannan ba. Wanda malamai suka ce mutane da yawa da cikin sa wasu yi aiki da wannan, wasu su yi aiki da shi su wanke gaɓoɓinsu, wasu su yi aiki da shi su yi alwala, wasu su yi aiki da shi su sha. Suka ciccika jallolinsu suna ta mamaki. Wanda wannan gaba malamai suka ce idan akwai rijiyar da take so kafewa, kila in ta cika da safe ba ta kai yamma, to a karanta wannan addu'a na hayyar wa tahurul mubarak wal barakatu min Allah wanda manzon Allah ya karanta, a karanta shi da daddare kafa 33 a tofa mu rijiya. Insha Allah wannan rijiya ba ta kuma ba kafewa, kullum za ta dinga ƙara ruwa a sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da manzon Allah karanta wannan shi ne kan da wani suka ce. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan da muka ci ba annabin da kai shi a mujiya. Kuma yana ƙara gargaɗin mu da mu zama mutane masu lura a game da faɗan abin da ba mu tabbatar ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ba mu da tabbas akan cewa manzon Allah ya ce to kan faɗe shi. Duk abin da kuma muna da tabbas akan haka to mu faɗa kan mu mu jama'a. Domin akwai mutumin da ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya kuma kyakkyawan shi ƙarshen shi bata zo da kyau ba saboda ƙaryan da ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya je wani gari da ƙwanƙwasa ƙofa, aka buɗe aka ce me aka yi? Ya ce ni ɗan saƙo ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko bayan shi ba ɗan saƙon manzon Allah ba. Kaga manzon Allah ƙarya. To yana cewa haka tun kafin ma ya ce mai manzon Allah ya ko shi. Jama'a ana ta mishi hidima, aka sauke shi. Sai da ya gama abin da zai yi ce manzon Allah ya ce ku aura min ɗaya daga cikin ƴaƴan ku mata. Suka ce mun baka ɗan kawai lokacin ɗaukar aure ne gudu. To amma shi mahaifin yarinyar ya san cewa mutumin nan maƙaryaci ne. Ya ce to tun da na san wannan maƙaryaci ne, amma kan kuma ya zama gaskiya ne. Mu je mu hana shi ɗan
Ba zai kawo mu baya kuma kai ya zo mu ba shi wani ɗan zama mu ba shi. Ta za a yi wani mutum ya ce abin da za a yi ta ya ajiye ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbatar ya tashi gurin manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, kai ne ka aiko wani mutum da ni ya shi da mutum da ni ka ba. To kuma da mutum da ya musu ƙarya. Ya shi wani ba tare da kuma ya ka ta aura mishi ne da Allah ba.
Ba shi ya ce a bashi ɗan aura ba. Sayyidina Ali da shi da wanda cikin sahabbai suka ce manzon Allah to tsaya su zo da shi mana da furta a gaban manzon Allah in gaskiya ki faɗa. Manzon Allah ce a kan ku ɓata mu kanku lokaci. Ina jin ba za ku same shi ba. To sun ga ce ya Rasulullahi za mu iya samun shi tunda wannan daga can ya bar gurin. Don ci ban daɗe da ban gurin ba yana nan a raye. Manzon Allah ya ce tun ina da jin ba za ku riske shi ba. Ka ce to mu maza mu je. Tunda manzon Allah ya ce yana jin ba za su riske shi ba. Suka ɗau hanya kuma suna zuwa wannan gari suka buɗe ɗakin suka gan shi a kwance ya kumbura. Suka ɗaga shi suka ga ashe kunama ne ta ɗaga shi. Da sahabbai suka koma gun manzon Allah suka ce mishi ya Rasulullahi ka fa shi gashi abin da ya faru da mutumin nan. Kunama ce ta ɗaure shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan to ya zaɓi masaukin shi a wuta. Wannan ya sani cewa shi ɗan ina ne? Ɗan wuta ne, kawai shi ne magana. Saboda Ka wannan mutumin ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kuma kana jin wannan ka san ina musu ke shi koma. Mutum kenan tun da za mu Allah ce wanda ya miki ƙarya da gangan ya zaɓi masaukin shi a wuta. To ko baka zaɓa ba Allah ya zaɓa maka. To kawai za ka bi, ba sai ka wahalar da kanka ba. Tun da ya kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ba neman ka zaɓan maka kanka. To sai ya kamata mu zama masu gargaɗi sosai, mu dinga lura. Kai kuma kakka ji wannan kissa na wannan ya zo ya yi ƙarya ga manzon Allah, kaza ana ce maka manzon Allah ya ce kaza, kai ka ce ƙarya ne. A kai ma sai kai bincike yanda wancan mutum ya bincike. Akwai wanda za a ce maka manzon Allah ya ce ya zama ƙarya ne, akwai kuma lokacin da za a ce manzon Allah ya ce ya zama gaskiya ne, kai kuma ka ƙaryata ka shiga cikin matsala. Me ya kamata gare ka? Ka yi dai bincike. Ai mun san Sa'adu Sulami. Sa'adu Sulami shi ma irin abin da ya faru da shi kenan da irin wancan mutumin. Shi kuma ya zo gun manzon Allah ne ya ce ya Rasulullah, ayyam na'uni min dukhulil janna sawadi wa damamatu wajhi. Ya manzon Allah, shin baƙin nan nawa da har haɗewan fuskan nan nawa ta mukewan fuskan shi zai hana shiga aljanna? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi a'a. Amma me yasa kai tambaya? Ya Rasulullah, ai na gane duk inda na je gida ina zuwa na ƙwanƙwasa, ana guduwa za a kulle, ba za a waji ma mai zance ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ka je gidan wani ka nemi aure? Ya Rasulullahi, na je ina zuwa aka kulle ƙofa. Ka je gidan wani? Ya Rasulullahi. Manzon Allah ya ce to ka je gidan wani? Ya ce a'a. Allah ya ce to ka je gidan shi. Ka ce mishi in ji ni na ce ya aura maka mishi. Wannan sahabi na manzon Allah ɗau hanya yana zuwa kam ya rankwasa ƙofa, ana buɗewa za a kulle, ce a shi ɗan saƙon manzon Allah. To me saƙon? To manzon Allah ya ce ka aura min ƴarka. Ce ni manzon Allah ya ce aura maka ƴata. Kai Allah ka yana mai bayani irin ya ji ma mamaki kawai sai ya kulle. Idan ya ba ya shi labarin gashi wai wani baƙin mutum ya ce wai manzon Allah ya ce wani auren ki. Ta ce a'a fa ba kar ya zama da gaske ne Allah mu ma ya saukar da sura guda yana tsine mana har ranar kiyama. To ko da ma a ce ma na ƙarya ne ka dai yi bincike yanzu ka taro wannan mutumin kar ka bari ya iska gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi mahaifi shi tsoho, gashi kuma wancan sabon manzon Allah matashi, to a je ga zuwa kenan. Kaga shi wancan har ya ma isa, shi kuma yana ta tuka gudun shi na tsofaffi da ƙyar ya samu ya isa. Sai ya rasu lillahi amma afuwa. Na yi tunanin kila ƙarya ce sai ƴata ta ce min kuma kan ya zama gaskiyar nan ko in ƙaryata in shiga cikin damuwa. Ya rasu lillahi na yi yadda kake so na ba shi ƴata. Kaga wannan kissa da wancan kissa da muka ji ta baya me yake nuna maka? Ka dinga tuntuɓa, ka dinga bincike akan duk abin da ka zance maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin magana akan manzon Allah ba wasa ba ne. To sai ya kamata ka yi ka bincike ka tabbatar shin hakan yake. In haka ne to shi kenan, in ba hakan ba ne ba hakan ba. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne annabin da idan ya ce na'am to na'am ne, idan ya ce la to la ne. Wanda kuma ba annabin da yake da wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya ce dukan ku na ƴan aljanna ne, to kowa duka zama ɗan aljanna. Ko da abu kaɗan manzon Allah ya ce maka ka bar shi ko da kaɗan ya ce ai kai kaza ne, jibi kawai sai ta tabbata wannan magana da manzon Allah ya ce. Akwai wani mutum lokacin da ake takin kafirai aka gan shi a tsakiyar kafirai yana ta kashe su. Sabai suka ce ya Rasulullahi, duk wancan mutumin yanda yake ta kai kan kafirai ƙasa.
Amma Allah ya ce huwa min ahlin nar. Wannan mutumin ai yana cikin ƴan wuta. Ya Rasulullahi, bai san da yake ta kashe kafirai. Ana ce to tsaya ku jira za ku gani. Ya ci gaba da kashe kafirai, sabai suka ce ya Rasulullahi, jibe shi fa. Allah ce ni me na ce muku? Ce ka ce dan wuta ne, ce to ɗan ana nan kawai sai aka ɗan same shi. To zafin nan kawai sai ya rudda ya kashe kanshi da kanshi. Saboda abin da ya faru da shi. Ko ya yanka kanshi ya mutu. Manzo Allah ya ce to kun ga ya ma yi ridda kuma ya kashe kanshi, to nan ina ne? Ce dan wuta ne. Manzo Allah ya ce to me na ce muku? Kaga tun da dawo manzo Allah ya ce dan wutan ne kuma sai da ya tabbata. Shi ma haka ya faru, wani ɓarawo ya yi sata, an kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce ya Rasulullahi, wannan ya yi sata. Me ya kamata a yi? A yanke hannu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe shi. Manzon Allah ya furta kalma a kashe shi, sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, sata fa yayi. Manzon Allah ya ce to a yanke hannun. Ba dai manzon Allah ya ce a kashe shi ba? To wannan maganar da manzon Allah ya yi na a kashe shi ta take tabbata. Manzon Allah ya ce to tunda kun ce sata yi, to a je a yanke hannun. Aka je aka yanke. Bayan wafatin manzon Allah lokacin halifancin Sayyidina Abubakar, wannan mutumin, wannan ɓarawo ya ƙata wannan ya ƙara yin abin da ya yi. Sannan Abubakar ya ce to a ƙara cire ɗan hannu. Tunda an cire na dama a cire na hagu yanzu. Aka cire mishi. Duk da wannan bai daddara ba ya je ya ƙara yi. Aka ce a cire ƙafa ɗaya ta dama. Ya ƙara yi, aka ce a cire na hagu. Sayyidina Abubakar ya ce kai, tunda manzon Allah ya ce a kashe mutumin nan to kashe shi za a yi. Aka kashe shi. Kaga dama manzon Allah ya san abin da zai faru kenan. To kan ma ya mai wa mutane ɓanna da yawa kuma a kashe. To kaga manzon Allah da ya ce kuma sai ta tabbata. Ya sa malaman za suna ba mu wannan labarin na cewa akwai lokacin da sallah ƙawayen Sayyidatina Fatima sun kasance suna zuwa gida-gida suna cewa a ba su tatsuniya. To sai suka je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce yau ranan gidan baban Fatima, yau gidan shi za a je ba da tatsuniya. To waye baban Fatima? Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a je gurin manzon Allah ba da tatsuniya. Suka je suka ce ya Rasulullahi, mun zo ne a ba mu tatsuniya. Manzon Allah ya ce tatsuniya? To me tatsuniya? Ce wani ƙarya ne za ki kira. Ya ce to kun ji, ni ko ban iya ƙarya ba. Ko kun ce ƙarya ne ake ƙirƙira. Ya zan ƙirƙira ƙarya? Allah ya samu zunubi. Sai manzon Allah ya ce to amma ne na dai fahimci me kuke nufi. Manzon Allah ya ba su labarin duniya, ga yadda Allah ya haɗa duniya kaza kaza, duk suka ji daɗi. Da manzon Allah ya gama sai suka ce ai baka ce ga kura nan ga kura nan ba. Mu da an gama tatsuniya nan me ake cewa? Ga ɓera nan ga ɓera nan. To su kuma a lokacin su a ce ga kura nan ga kura nan. Manzon Allah ya ce to ai ba kuran. Ai dama babu ko da ana cewa ne. Allah ce in ka ce a ka ce. Allah ce ga kura nan ga kura nan, sai ga ta. Dukansu suka sume sun ga kura a gaban su. Ba sun ce a ce ba, to an ce kuma ta bayyana. Manzon Allah ya ce ba kura ba kura, kuma tun daga nan Allah ya shafa wannan kura. Ku gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ce na'am din to na'am ne, in kuma ya ce la to la ce. Sai manzon Allah ya ce babu sai ta zama babu. Amma in manzon Allah ya ce akwai to dole wannan akwai ɗin akwai ta. Wannan shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu zama mutane masu koyi da fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zo muna koyi da ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zo mutane masu bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda a cikin annabawa za a yi abu ba a gaban shi ba. Kai baya magani a ce yana can wani garin ne ma daban za a yi wani abu a wani garin, amma Allah zai sanar da shi abu kaza ya faru a gari kaza. Ko manzon Allah wai ya ba da labari. Ummu Salma ta ce akwai ranar da aka kawo mata ganda, wanda ranar nan ranar girkin ta ne.
Ta san manzon Allah zai zo ɗakinta. Ta ce wannan gandan mai aikin ta je ya ajiye dakalin ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki da shi, saboda manzon Allah yana son ganda. To da aka ajiye, sai wani ba daɗewa maroƙi ya zo ya bara, ya ce akwai wani abu a gidan? Ya ce ku ciyar da ni, barakallahu fikum, ku ciyar da ni, Allah muku albarka. Sai Ummu Salama ta ce kai ma Allah maka albarka, je ka ba komai. Bayan akwai ganda. Ta taki cewa ne akwai ta bashi saboda ta ga ta ajiye manzon Allah, ko manzon Allah yana so. To shi manzon Allah yana ma can wani gari ana yaƙi da kafirai, amma Allah ya sanar da shi abin da ya faru a gidan shi. To da manzon Allah ya dawo, sai manzon Allah ya ce to haka akwai abinci a gidan? Ya ce a ƙwarai akwai. To ba ta so ta ce wa manzon Allah akwai ganda, sai da kai a buɗe wa manzon Allah, sai manzon Allah ya ji daɗi. Ya ce wa wannan khadimin sai ka ɗauko wannan abin, domin ba za a faɗa wa manzon Allah, sai dai a kawo mishi ya ga abin da yake so. Aka je hadimi ya je ya dawo ya ce babu komai, babu komai. Ta ce a je da ka abu dubuwa, ce babu. Ta je da kanta ta ga babu. Manzon Allah ya je ya ce to ai wannan ne nama, wannan shine gandan, shine ya zamo dutse gashi nan. Allah ya ce a takumul yawmas sa'ila, Allah ya sanar da ni yau wani ya zo gidan nan ya roƙa kuma an ce mishi babu, shine Allah ya bai da wannan haka. Wanda kuma maganan gaskiya, wannan wanda ya zo ya roƙan da ya ji an ce mishi babu bai ji daɗi ba, bai ji daɗi ba. Sai ga a wai yau ne wai gidan manzan Allah yau roƙa abu wai aka ce wai babu. Ya san in dai da akwai manzan Allah, in dai aka roƙi manzan Allah, manzan Allah sai ya ba da. Kai manzan Allah ko babu ya ce bi mu bashi, ba za dai a tsaya ba za a ba da ba, bi mu bashi sai an baka. Dan wasu aka ahli baiti Nabi sallallahu alaihi wasallam suke. To sai ga to wannan yaran gidan manzan Allah ne a sai mishi babu. Dan wasu iyalan gidan manzan Allah an san su da bayarwa ne. Akwai sai na Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, Hassan wa Hussein ba su da lafiya. Sai ba kan cewa Allah in dai ka ba Hassan da Hussein lafiya zan yi azumi da ni da Fatima. Sai Allah ya ba su lafiya. To maganar shan ruwa ba abun shan ruwa. Ya za a yi shan ruwa? Sai ya je ya ranci sha'ir in mudu uku a gurin wani bai buge haka. Ke ka ara mun zan yi kaza kaza kaza. Ya ba shi. To sun sha ruwa an dafa za a ci, sai miskini ya zo. Sai to ya za a yi? Ka ba shi. Za su haka gidan manzon Allah suke. Su saƙo ba sai sun ci ba. Suka bayar. Suka ɗau azumi haka ba su ci komai ba, ba su sha ba. Gobe ma ta yi abin da ya faru kenan. Sun dafa shi za su ci, da timi ya zo musu. Ya ce a ba ku bani Allah muku albarka. Ya ce to a bashi. Suka ɗau azumi haka. Shi ma rana ta uku aka ba da. Shi ne Allah ya saukar da wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Har kwana uku suna bayarwa ko ba tare da su sun ci ba. Dama su haka iyalan gidan manzon Allah aka san su. Kisa shi ma nan ba ji daɗi ba, sai manzon Allah ya ce to rashin bayan wannan da kuka yi shi ne Allah ya sa wannan nama ya koma dutse. Ai akwai, sai kuka ce wa almajirin babu. Sai Allah ya ce a tunda babu to kuma kuka sa babu Allah mai da shi dutse. Ba ku ci ba, shi ma bai ci ba. Ku ce mishi babu bayan akwai, wannan kuma ba za ku samu ba. Sai Allah mai da shi babu. Saboda haka wannan Allah manzon Allah kaɗai mu wannan. Manzon Allah ba a gari ne yake ba, yana can wani gari ne, amma da ya dawo ya ba da labarin cewa yau abu kaza ya faru a gidan shi. Har a cikin kaf duk annaba Allah ba wanda Allah subhanahu wa ta'ala mishi irin wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ka ƙara mana soyayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ƙara mana kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ruwa mu da kowa da komai ka haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mu zama mutane masu koyi da ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama a ɗabi'o'inmu In ana ganin mutum a dinga tuna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama irin haƙurinka ko a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake ganin irin haƙurinka. Ya zama irin kunyanka a kamar kunyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A dinga kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A dinga tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ga irin bayarwanka, irin bin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da irin tsantseninka, da irin jin kunyanka irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Allah zai baka manzon Allah ya zama duk yadda ka roƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dan manzon Allah, to Allah zai baka ta wannan manzon da ka roƙe shi.
Suna so ka ɗan ji tarihin Shehu Ibrahim ko da kaɗan ne.
Na, to saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai Allah subhanahu wa ta'ala ya ma irin wa'annan ɗabi'o'in, wanda kuma kamar yadda aka roƙa na yi magana akan Maulana Sahibul Faidati a Sheikh Ibrahim Niass radiyallahu ta'ala anhu. To shi ma dai magana ne mai matuƙar zurfi a gare shi, amma dai saboda ƙarancin lokaci ba za mu iya taɓa wannan ɓangaren ba. Amma dai kowa ya san Maulana Sahibul Faidati a Sheikh Ibrahim Niass mutum ne masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda soyayyar shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma jin tsoron Allah ya sa ya kai inda ya kai. Kuma duk mutumin da ya sa tsoron Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba abin da ya tsaya a gaban shi, ba abin da ya isa ya tare shi cimma burin da yake so cimma a rayuwar shi. Wanda kuma mutane da yawa suna ta tambaya, suna tambaya a game da karatu. To dai a ƙarƙashin wannan zawiya akwai foundation wanda take da tallafi ga marayu da waɗanda ba su da iko gurin neman karatu, wanda kuma duk wanda yake neman ƙarin bayani a game da wannan foundation wanda ake taimakawa a neman karatu ko ake kuma tallafin marayu da wanda ba su da iko, sai a nemi ƙarin bayani wurin Malam Habibu da kuma shi Malam Khalifa. To kuma at this junction, I would like to call the attention of parents, brothers and sisters in Islam over what people are neglecting it today, which is seeking knowledge. So many people do not take care about it, especially here in Nigeria, where you can find a small boy that's supposed to be as school as his age, but you will find him roaming on the street or taking loads in the market. His parents do not cater for his need. They neither feed him nor educate him. So why? Because they do not take education as something important in this life. Though that is the problem of government, but parents have their own responsibilities on their children. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Each of you is a shepherd, and each of you shall be answerable for his stewardship. Though there are some parents that do not ignore their own responsibilities, while the children reciprocate the effort of their parents. While you can see a student sent to school but refuse and go to somewhere else. He will not go to the school. So you better know that your parents have done their own part. What remains is yours. So you go to school, make sure you learn a good moral in school. Because if you have the zeal and the intention of learning, then Allah subhanahu wa ta'ala will help you get what you want. Allah subhanahu wa ta'ala says in the Holy Quran, وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا, that as for those who strive hard for us, we will guide them to our path. So therefore, if you work hard, Allah subhanahu wa ta'ala will give you what you want and will give you what you want to be in your life. And knowledge is the inheritance of prophets, because prophets left No dirham, neither gold, but they left what? Knowledge. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "Man akhadha bihi, akhadha bihazzin wafir." He who holds it held the most vital share. And what is that vital share? Is knowledge. Take knowledge. And what is more than to be the caliph of Prophet, peace be upon him? Enlightening people, guiding people, and teaching people. What is more than that? And all this reference is showing you the importance of seeking knowledge and the benefit of knowledge. All this, that is why we are saying this, so that you will know the importance of knowledge. And anyone that goes on his way seeking for knowledge, he is going to jihad. And if he dies on that way, he died on Shahada, and he will be taken to Jannah directly. If you learn knowledge, you just be taken to Jannah. This is what Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, that ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. He who goes on his way seeking for knowledge, Allah will make it easy for him with it the way of Jannah, means the way of paradise, just because of knowledge. And you can acquire knowledge when you endure stress, lack of sleeping, hunger, and hard work. So with that, you can acquire knowledge. And as how Sahib al-Ta'lim is saying in his book that ألا لا تنال العلم إلا بستة سأنبيك عن مجموعها ببيان. That listen, you cannot get knowledge except with those 16. With these 16 that I will mention it to you. I will mention it in details. Firstly, zaka'un, hard work. Wa hirsu, what? And love the knowledge, to have the interest. Wasɗiba'un, wa bulgatun. And bulgatun is what? Sustenance. And after that, wa irshadu ustazin, and following the teaching of teacher, wa ɗuli zamani, and taking long time learning, then you can get what you want. And Hausa poem is saying in his book that shi ilimi farkon shi ba shi da ɗaci, ɗaci gare ɗacinsa ya wuce gauta. Amma fa in ya samu gashi da daɗi, daɗi gare daɗinsa ya wuce tsinta. To shi ilimi haka yake, in dai aka same shi, to an ji daɗi. Ya wuce tsinta, ai tsinta na da daɗi. To shi ma haka ilimi yake. Amma kafin ka same shi, yana da ɗaci, yana da wuya. Wuyan shi ya fi gauta ɗaci. To kaka in ka fara, to na fara na ji wuya, zan iya ci gaba da? A'a. In ka daure, a ƙarshe sai ka ji daɗin shi. Shi haka ilimi yake. Saboda haka, saboda ƙarancin lokaci, a nan zan dakata. To akhiran, بمناسبة اختتام هذه المحاضرة، يجدر بي أن أختمه بنصيحة تنفعني وتنفع الإخوة. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. إخوة الإسلام، اعتبروا هذه الآية قد حددت لنا مصادر التشريع الإسلام، وهو وحي الإلهي، أي الكتاب. والكتاب يعني ماذا؟ يعني القرآن الكريم، العمل بالقرآن الكريم، هذا هو الأول. ثانيا السنة، أي الحديث النبوي الشريفة الصحيحة المبينة لما جاء من عند الله سبحانه وتعالى، والعمل بها محقق لطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وثالثا اجتهاد للجماعة، واجتهاد للجماعة يوجد اجتهاد للعلماء، ويوجد اجتماع الفقهاء، ويوجد اجتهاد السياسي، ويوجد اجتهاد رؤساء الجنود. عليك بداعتهم كما قال. وبعد ذلك هذا هو نصيحتي لنا، وعلينا أن نتخلى عن ذم أحد منا وعن ذم فرقة. يقول الشيخ إمام الشافعي في ديوانه: نذم زماننا والعيب فينا وما لزماننا عيب سوانا. نحن نذم زمننا أن الزمن قد جاء بهذا العيب للزمن، ولا نعرف أننا نحن العيب في الزمان، فنحن نشتم أنفسنا ونحن نرى أننا نشتم الدهر. وليس الذنب يأكل لحم ذئب، الذنب لا يستطيع أن يأكل لحم ذئب، ولكن يستطيع ماذا؟ أن يأكل لحم بعضنا بعضا. فعلينا أن لا نشتم أي أحد، وأن لا نشتم الفرق. يوجد الفرق الإزالة والطريقة والشيعة والقادرية وجميعهم، ألا تشتمهم. إزاليا لا يشتم طريقي، أو طريقيا يشتم إزالي، أو شيعي يشتم طريقي أو إزالي. أو المذهب، مذهب مالك ألا يشتم صاحب مذهبة الشافعية، أو الذي كان في الشافعية ألا يشتم الذي كان في الحنفية، والذي في الحنفية ألا يشتم الذي في حنبلية. وقال الله سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ورابعه ولكم بالعافية وزوج من العافية. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.